Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Ɗan uwa masu girma, wannan yanayi da muke ciki a wannan ƙasa mu muka jawo shi, musamman musulmai, domin su wannan abu ya shafa ba kafirai ba. Kafiri ba da lahira da duk abin da aka bashi an bashi, duk abin da ba bashi ba ya ƙare. Mu musulmai muna da lahira, dole mu kula da lahirar, dole mu sani cewa za mu tafi. Allah ya fi ɗan adam akan halittu da yawa, ya ma ɗan adam karamci, amma duk da wannan sai Allah ta'ala yi wa masu rauni. Daga cikin abin da ke bayyana rauninmu yawan saba ma Allah tabaraka wa ta'ala, musamman da manya-manyan zunubai ba ƙanana ba. Shakka babu, tarihi ya nuna, Alƙur'ani ya bayyana lokacin da kakanmu Annabi Adam alaihi salatu wassalam Allah ya halicce shi da hannunsa, ya sa cikin aljanna, wanda tarihi ne mai tsawo kowa ya sani, da iyalinsa Hawwa, ya ce ku ci ku sha, amma kada ku kusanci wannan itaciyar ƙwaya ɗaya, ƙwaya ɗaya. Amma sanda shaiɗan ya sanya kakanmu da matarsa suka ci wannan itaciyar, Allah ya zubo su bayan ƙasa, da shi kakanmu da ita kakarmu da shi shaiɗan aka zubo su bayan ƙasa. Allah ya ba mu Annabi Adam wasu kalmomi, ya yi amfani da su ya tuba, Allah ya karɓi tubansa. To mu masu zunubi sai Allah ya ba da ƙofa na tuba. Zunubin nan kuma kala-kala, akwai kaba'irai manya-manya, akwai ɗan ƙanana. A yau sai al'ummar musulmai suka shagaltu ƙwarai wajen aikata manya-manyan kaba'irai, ba kuma manyan kaba'iran kaɗai ba, a'a, sai aka dinga yin su a bayyane, ana tinƙaho da yin su, ba a ganin mai yin su ma ya wani abu, ya zama to kaman kayan kwalliya. Shirka yau da yawa a cikin musulmai, wanda shine mafi ƙazanta, mafi girman zunubai. Kisan rai a cikin musulmai, liwaɗi, zina, ƙarya, sata, danniya, cin amana, duka a cikin musulmai. Kaba'irai ne manya-manya wanda suna da wato ainihin abin da suke haifarwa tun a duniya. A cikin magabata idan suka kasa aikin ƙwarai wanda suke yi, sai a ce musu ku duba cikin laifukanku akwai kaba'irai wanda suke tsayuwan dare ba sa fasawa. Idan suka kasa yi, idan suka yi tambaya sai a ce ku duba ayyukanku, sai su gano akwai wani kaba'ir da suke aikata. Mu ba a ma tambayan, ba a ma tunanin wannan, duniya kawai aka saka a gaba. Shi yasa muke jin jiki, shi yasa ake samun wato ainihin wahalhalu musamman na rayuwa. Wannan kaɗan ne. Shi yasa Allah ta'ala ce wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum. Duk wata musiba da afkan maku to kuka jawo da hannayenku. Wa yafu an kace Allah yana yafe da yawa, da ba dan Allah yana yafe da yawa ba da yanzu an share mu ban kasa, sai dai a kawo ɗansu. Kuma da addu'a Annabi Muhammad na cewa wannan al'umma ba za a share mu gaba ɗaya da aka wa sauran al'ummomi ba da suka yi zunubi. Za a dinga bin mu a sannu a sannu, ana tafiya ana tafiya har kowa ya tafi. To cikin abin da zunubai ke haifarwa tun a duniya akwai yunwa da tsoro. Yanzu muna cikin sa a Najeriya. Kaɗan ne so ka mutu daga yunwa da tsoro. Allah ta'ala ce ya buga misali da wata alƙarya ta kasance cikin nutsuwa da aminci, abincinta da abin shanta na zuwa mata dubbai babu iyaka, daga ko'ina ana kawo su. Sai suka kafirce wa waɗannan ni'imomin, suka zaɓi saba ma Allah. Sai Allah ya ɗanɗana masu azaba tun daga duniya. Azaban ne Alju'u wal khawf, yunwa da tsoro wanda yanzu muke cikin ta a Najeriya. Idan har an kawo hari, an kawo hari na kama masu kama mutane, an kawo har Buhari, ta yi ana da labari ko ina yayi saura a Najeriya, inda akwai sojojin sama da shugabanninsu, akwai na ƙasa da shugabanninsu, akwai na ruwa da shugabanninsu, akwai na ɓoye, akwai wanda ba sa kaya da shugabansu, akwai shugaban ƙasa, akwai ministoci, akwai duk manya. To alama ta ce ya ko ina ma ba tsira ba, ko ba a daji ba. Ai an shayi a jihohinmu na arewa har gida ɗauki mutum, har gida. Taron da malamai suka yi na Najeriya shekaran jiya wancan da wancan, wani malami daga jihar Zamfara ke ce an kama liman a gidansa, aka je ƙarfe 2 dare aka je aka ɗauki liman na dare aka tafi da shi, ana ta bugawa daga miliyan 50 a Zamfara ba. Shi ke magana da su, wanda da magana da su, shi ke magana da su. Ya ce domin idan ka samu wanda bai iya magana da su ba sai su kashe mutumin, sai kuma a kawo kuɗi su karɓa, kuma ba mutumin an riga an kashe shi. Saboda haka sai kama mujirmi, sai kama ɗan ta'adda ladabin magana. Ya ce bari in koya maka su ko za ta ɓaci. Na ce ba na so. Kana ce mai ranka, kana ce mai yalla boy, kuma zai karɓi kuɗi. Sanda aka cisa kuɗi cif a cikin talakawa wadda gona ma ba sa iya zuwa saboda wa'annan 'yan ta'adda, da kuma babur da kuma kati na waya da aka nemi alfarman babur, ya ce in ka ƙara magana za ka gane. Ya ce na tuba. Ka ji mujirmi yana magana, kuma akan waya ake magana, akan waya ake magana. Sai ka sa akwai rauni. Allah zai tambaya gobe kiyama a cikin ƙasar nan. Saka wannan musiba da ake ciki ba zai ƙare ba sai idan mun koma ga Allah, domin nassin Qur'ani ne barnan da ake a sa Qur'ani a shadda saboda ana neman duniya. ‘Yan kama mutane su zo su samu mai kuɗi a gidansa, suka ce a masu abinci a ajiye miliyan kaza, kuma kai ya je ko ina ya ajiye, ya sa guba a cikin abincin, suka ci suka mutu. Sun rufe idan ganin su, ya ce ku buɗe mu idan su muga shaidanu. Aka buɗe ga 'ya'yansa guda biyu a cikin su. A nan ƙasan a jihar Niger, a nan Abuja, uba zai je masallaci sallah, ɗansa ya haɗa baki aka kama shi aka kashe shi kafin je masallacin. Da aka bincike a gano ɗan. Yaya za mu zauna lafiya a ƙasa irin wannan? Musulmai ba kafirai ba. Saboda haka a san inda ɓarnan take. Kada kawai a dinga nuna shugabanni, shugabanni za su yi bayani gaban Allah, musamman murjirman cikin su. Amma mu muka ba da kafa da ɓarnar da muke ta ko ina. Wannan wanda ya kashe ubansa bai zama kansila ba, idan ya zama shugaban ƙasa kashe kowa ma zai. Haka illan yana tare da mu gabaki ɗaya, babu wanda aka bari. To wannan yanayi ba zai canza ba, Allah baya canza alkawarinsa, sai mun tuba. Daga cikin abin da zunubai ke haifarwa, banda yunwa da talauci, kuncin rayuwa, kana da dukiyar ma ka rasa inda zaka yi. Kuma a'rada an zikiri fa inna lahu ma'ishan danka, rayuwa mai kunci, ka rasa ma me yake ma da ake a rayuwa. Ba kama ka ba an kama naka, ba kama ka ba an kama makwabcinka, ba kama ka ba an kama wani, abin tausayi. Akwai la'ana wadda ke sauka kullum a Najeriya, saboda duk lokacin da mai bada rashawa ya bayar, mai karɓa ya karɓa, Allah ya saukar da la'ana. Masu ɓoye gaskiya cikin malamai saboda son duniya da fadanci, su ma suna saukar da la'ana, na sauka, yana sauka a kansu, yana sauka a cikin ƙasa. Duk akwai su. Kashe mummune bayan Allah yana sa fushin Allah, fushin Allah na Najeriya yanzu ba ka da makawa a kai, saboda wasu an kama su ba su ci ba, ba su sha ba, ba lantarki ne aka ba su ba, ba ruwan famfo aka ba su ba, kiwo suke yi da noman su, noman ma an hana, Kiwon ma an hana, an zo kuma an kwashe su. Ya Allah ba zai la'ance mu ba. Duk yana cikin ƙasar nan, cikin musulmai kuma arewacin ƙasar nan mafi yawanci. To da yan uwa masu girma, sai an lura da kyau, yanayin da muke ciki yana da wahala. Kar ka ce kai ba a zo kanka ba, an kusa zuwa kanka. Abun ya kazantu, ya yawa. Wai ya za a yi ana magana ɗan ta'adda a waya a ce ba gano inda ke ba? Waye za a biya wannan a wannan zamanin? Idan ka sayi wayan sata da kuskure, irin kattin wayan nan na manya, billahi ji kana gidanka za a zo a ƙwanƙwasa ma ƙofa ce fito, saboda za a iya. Me yasa 'yan ta'adda ba za a musu ruwa ba na babban waya irin wannan yanayin? A Gombe wani ya kashe wata mata, kafin ya zo ya kashe ta mata waya, kamar ɗaya yake gare ta, tare ne shi, ta mai tarbiya. Ina ki yana ɗaki, ya zo ya kashe ta ta ɓarya, ya gudu. Za ka zo jana'iza, su ne a gaba gaba, su ne wajen ɗaukan gawa, su ne 'yan gida. Allah ya saka wa gwamnan Gombe da duk wanda suka taimaka a lokacin. Aka tsayi sai an gano, ana karɓan, ana makoki na kwana 3. 'Yan sandan ɓoye suka zo suna yawo da na'urar su, kawai suka ce kai kawo taso, aka tafi da shi. Shi ya kisa. Wai yaya za a ce wa wannan zamanin ana kawo lakin walakin? Saboda barna da cin rashawa da hanci a cikin dukkan ɓangarorin hukumar ƙasar nan. Cin rashawa da hanci da ko'ina da ka sani ana cinta, da ko'ina da ka sani ana cinta, kuma ana gani kuma an sani. Manya suna ci, ƙanana, na tsakiya, 'yan kasuwa, kowa, sai wanda Allah ta'ala kaɗan ya fitar. Shi yasa bala'i ke sauka, ba zai canza ba, sai dai abin ya canza suna. Bandit, Boko Haram, kidnappers, ai ta canza suna, ai ta shan bala'i. Magana cewa Allah ya kawo mana mafita babu, sai mun tsaya da kanmu. Wannan maganar banza ne. Allah bai zalunci, bai da zalunci ba. Duk ƙasar da take da'awar musulunci, suke da musulmai irin wannan, suke irin wannan ɓarnan, Allah ba zai bar su ba. Rashin barin su shine alheri gare su, saboda ko sa tuba. Allah ya gafarta mana.